Nasa alaiha la tabdila li khalqillah. To shine sai wasu daga cikin malamai, Imam Malik ya tafi a cikin riwayar Basriyin anhu anna tifla min auladil harbiyin, yaro wanda yake ɗa ne na waɗanda muke kara yaƙi da su, mayaƙa waɗanda suke yaƙanmu, la yusalla alaihi, in ya mutu a cikin waɗanda aka ribato ba za a yi masa sallah ba hatta ya aƙilal islam, har sai ya fahimci musulunci, ya karɓi musulunci da kansa. Saboda hukunci cewa ɗa yana bin ma iyaye ne a addininsa. Wannan kuma doka ita ce yanzu ƙasashen Turai suke amfani da ita, cewa yaro ba zai canza addini ba har sai ya balaga ko ya kai shekara 18. To daga nan yana da dama ya canza addini. Amma ba haka ba, iyayensa suna da iko su matsa masa ya bi ra'ayinsu ko ya bi fahimtarsu. Amma lokacin da ya kai 18, to shikenan sai ka sallama shi. In ya ga dama ya bi naka, in ya ga dama ya je ya nasa. Shine kuma wannan dokar akwai ta a Najeriya. Mu masu aikin da'awa waɗanda muke kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci, wannan dokar ta mana amfani da yawa wasu gurare, domin da wuya ka samu musulmi ya yi ridda in dai ba yaudararsa aka yi da wani abu ba. Amma za ka ga wato su suna yawan zuwa su shiga addinin musulunci. In ma za a samu musulmi ɗaya ya fita, to za ka samu 1000 sun shigo. To irin wannan wasu idan shekarunsu bai kai 18 ɗin ba, sai su kai ƙara kotu. Idan suka kai ƙara kotu, mu tura lauyan mu su tura lauyansu, a ji a yi ta fafatawa a gaban alƙali. To shi alƙalin ya duba doka sai ya ga cewa yes, eh, haka ne, cewa yaro yana ƙarƙashin addinin iyayensa mutukar bai kai 18 ba. To wata sai ka ga sun yi nasara a kotu, an karɓe yaron an ba su. Idan kuma yaro ya kai wannan shekarun, ko kuma in an samu lauyoyi masu hikima, sai a yi ta jan shari'ar, kamar yaro yana 17 ko yana 16, sai a ta ɗaga shari'ar har ya kai lokacin da ake buƙata. Ko kuma a laƙana masa wata kalma da zai faɗa a gaban alƙali cewa to ni fa bayan na canza addinin nan ina fuskantar barazanan kisa daga iyayena. To haka idan alƙali ya ce zai mai da ni gurinsu, sai dai bani tabbas cewa ba za su kashe ni ba. Shi kuma alƙali ba shi da wannan tabbas ɗin. To sai ya ce to shikenan, yanzu ku masu da'awa ba za a ba ku ba, su ma ba za a ba su ba, sai ya kai shi wajen ajiya. To wannan ya fi muku sauƙi da a mai da shi gurinsu. In an kai shi gurin ajiya, kaga can gurin ajiya za su kula da shi tunda ajiyar gwamnati ce, ko ba za su takura shi ya daina sallah ba tunda ba a ce musu haka ba. To kaga sai ya zama an ta jan shari'a har zuwa lokacin da za a yi nasara. To wata ran kuma sai kaga an samu fafatawa din har ta yi nisa, kamar irin wacce muka taɓa samu a nan Kano tsakanin wato wani yaro a local government ɗin Bagwai da ya ridda, aka yaudare shi, aka ba shi wani memory mai ɗauke da wa'azin Bible da sauran wasu wa'azuzzuka na Kiristanci, aka zuzzuba shubaha a ciki aka bashi. Yaron yana saurare, yau da gobe sai ya tasirantu, kawai sai ce ya daina addini. Hankalin mahaifiyarsa ya tashi ga mahaifinsa ya rasu. Su ko mutane suka yi cacuwa za su kashe shi. Hukumar Hizba suka ɗauko shi aka kawo shi nan gurinmu. Su kuma suna samun labari sai suka je suka gaya commissioner of police cewa ga in yaransu sun fita daga addininsu sun dawo namu suna bar mana, amma mu gashi yanzu namu ya fita mun ƙi mu bar musu. To commissioner of police ya gayyace mu, muka tura lauya. Lauya ya je ya same shi ya ce a'a, mu ba mu hana su su tafi da yaron nan ba. Su ma ai farko karan farko ba za a ce ɗanka ya canza addini kawai ce ka ce je ka ba. Dole sai ka yi iyawarka, ka yi iyayenka, abin ya fi ƙarfinka sai ka sallama shi. Kuma su ma idan yaransu sun karɓi addinin musulunci, ai ba barinsu suke haka kawai ba, sai sun yi ta bibiyarsu da matsawa da ƙoƙarin ba su wani abu da jan hankalinsu da tsoratar da su, sai sun ga abin ya fi ƙarfinsu, yaron ya ƙi juyawa ko yarinya ta ƙi juyawa, sannan suke saka ma. To mu ma irin wannan ƙoƙarin ne. So yanzu mahaifiyarsa tana cikin tashin hankali, so shi yasa yake hannunmu, ba wai tsare shi muka yi ba, kama shi muka yi ba, hana shi komai muka yi ba. Yana nan yana harkokinsa, amma dai muna jan hankalinsa, in bai dawo ba sai mu sallama musu. To bayan da aka wa commissioner police ina ya gamsu, ya ce musu to ai ku wannan abin da suka yi ba wai sun hana shi ya canza addini ya shigo naku ba ne, a'a, ƙoƙari suke in ba su yi nasara ba sai su bar muku abun. To sai suka yaudari yaron, ba mu sani ba ko waya suka bashi suka kira shi suka ce masa ya zo ya ce mana ya dawo musulunci. Ana yin sallar magariba sai aka zo da shi ofis ɗina.
Sai ce ya dawo addinin Musulunci. Aka yi ta murna, alhamdulillah. Lokacin Sheikh Isiyaka Rabi ma da ya samu labari, sai da ya ce ya faɗi ko nawa yake so wanda suka bashi a mai musu da kuɗinsu, a sake bashi wani kuɗin, a bashi sana'a, a bashi aiki, dan dai kai ya fita daga Musulunci. Ko me yake so zai bashi. Yaron nan ya ƙeƙashe ƙasa, ya ce shi a bashi, ya canza addininsa. Kuma akwai faston da ya masa wa'azin, wanda shi wannan memorin da ake rabawa ake kiristantar da masu raunin. To shi kuma ya zo ya shiga Musulunci lokacin, har yanzu muna tare da shi, Yusuf, Fasto Yusuf. Akwai littafan da ya wallafa ma ana nan da su asa koran nan ya zo kafin azumi nan. Shi ya yi memorin, aka zo da shi, ya ma yaron bayani, ya ce to ni wannan memorin da ka ji ana wa'azi a shiga addinin Kiristanci ni nake yi, kuma ni ma yanzu na fita. Sai yaron ya ce ra'ayinka ne ya sa ka fita, amma ni ba zan fita ba, ni na ga bishara, ni ba zai fita ba. To yaro ya zo aka yi sallah magariba da shi, aka taya shi murna, alhamdulillah, waye waye. Bayan isha sai yaron nan ya gudu. Da ya gudu ba mu san inda ya tafi ba. Sai suka yi suka shigar da ƙara a high court cewa mun kama yaro, mun ɓoye shi, ko ma mun kashe shi, an neme shi an rasa. Saboda haka alkali ya ba da sammaci a kawo mun. Aka ƙi kawo sammacin. Aka ba da ɗaya, haka zaman shari'a, ban zo ba, wakili na bai zo ba. Aka sake ba da sammaci na biyu, ban zo ba, wakili na bai zo ba. Ina jin sai da aka yi sammaci kusan guda biyar, babu respond daga ɓangaren mu. Sai su lauyoyin, akwai wani Christian Lawyers Association, ƙungiyar Kiristoci lauyoyi, sai suka gaya ma alkalin cewa wannan malamin ya raina kotu, an kira shi kusan sau nawa bai zo ba, kawai alkali ya ba da oda a ji a kamo shi. To wani lauya shi kuma ya je wani kes ba namu ba ne, wani ake daban, sai ya ji ana tattauna wannan, sai ya ɗaga hannu ya ce ina zaton dukkan sammacin da ake tura baya samun malamin nan, don na tabbatar a kan dai aikin da'awa da aikin Musulunci ba da za a kai masa sammaci yake zuwa. Sau da haka ina roƙon shi alkali a sake rubuta sammacin nan, a tabbatar an ba shi hannu da hannu, kuma a tura wanda ya dace. To aka kirawo shi masinjan kotun, aka ce masa in ya zo kai ya ba kowa, ko ƙarfe nawa zai tsaya ya tabbatar ya gani, in bai gani ba ya liƙa a jikin gidana yadda zan gani, kuma ya liƙa ya ɗauko hoton abin da ya liƙa ya zo da shi. Ya zo ya ta jira har sallar isha, sai ga na zo, ba ni takarda, ya ce wallahi tun addu'a nake ta Allah ya sa mu haɗu da kai in baka sammacin na hannu da hannu. Shikenan sai na kirawo wasu lauyoyi musulmi, na ce musu to gashi akan maganan yaron nan da ya rudda, an gayyace mu kotu ranar kaza. Suka ce ba matsala malam, za mu tattaro lauyoyi akalla 50 za su je. Saboda da mata lauyoyi da maza musulmi, kafin mu zo ƙarfe 9 kotun nan ta cika, nan a court road nan kotun nan ta cika maƙil, ba ma inda za a zauna. Da lau eh ku tsaya kuka ko? So kotu ta cika maƙil da lauyoyi kafin na iso. Haka muka iso aka shiga kotu. To sai shugaban lauyoyin wanda yake magana da yawunsu sai ya ce to yanzu dama abin da ake ta zargi cewa na rena kotu, na ƙi na amsa, to yau gashi na amsa, kuma gani na zo kuma da kaina, kuma ga lauyoyi na nan barjik. Saboda haka suna neman alfarma guda ɗaya, yanzu haka wani babban taro ake yi wanda kuma ni ne zan gabatar da jawabi a gurin, amma saboda girmama kotu ya sa na aje wancan taron na zo. Saboda haka ana neman alfarma a sa wata rana da za a dawo. Shi kuma alkali cikinsa ya ɗori ruwa don yadda ya ga an cika kotun nan, ga motoci a waje, ga shi kujerun da za a zauna ma mu kansu kafin mu zo an cika su babu. Kana da lokaci ko? To an zo an cika waje. To saboda haka sai aka ce to shi kenan yanzu a ɗaga A ɗaga sai wani lokaci a dawo. Shikenan sai alkali aka nemi date aka sa. Shikenan daga nan ta sha. Ba wanda ya sake kiran mu har yau, wanda ya ƙara ce mana ƙala ma mu ƙara ce kowa ƙala ba har yau ɗin da ake maganar nan. Na har yanzu daɗin bai zo ba. Kaga to kaga a ce wai a Kano wai har mutanen nan sun yi ƙarfin da wai za su zo su ce wai wani ya fita addinin Musulunci, za su shigar da mu ƙara, suna ƙara mu sai an hukunta mu akan mun hana mutum ya yi ridda. To kaga to haka muke ta fama a Gombe, kullum sai mun tura lauyoyi a je a ta fafatawa a kotu tsakaninmu da su cewa 'ya'yansu sun shiga addinin Musulunci, su ko ba su yadda ba a abin nan. To shine to wannan ne yasa in aka samu irin wannan, 'ya'yan waɗanda aka yaƙa sai a yi musu hukuncin irin na iyayensu.
Sawa'un subiya ma abawaihi.
Wai shin an kamo shi ne tare da iyayensa aw lam yusba ma'ahuma, ko ba tare da iyayensa aka kamo shi ba?
Wa anna hukmuhu hukmu abawaihi.
Hukuncinsu ɗaya wato da hukuncin iyayensa, illa an yuslima al-abu wa huwa tabi'un lahu duna al-ummi. To shi dama yaro addinin uba yake bi, saboda haka addinin ubansa za a masa hukunci da shi.
Wa wafaqahu Shafi'i ala hadha.
To haka nan Shafi'i shi ma ya yi muwafaka da Maliku akan wannan fatawar.
Illa annahu in lam aslama ahadu abawaihi.
Illa annahu in aslama ahadu abuwaihi fa huwa indahu tabi'un liman aslama minhuma.
Minhuma.
Shi kuwa Imamu Shafi'i abinda ya ce ya saba Imam Malik cewa idan iyaye maguzawa ne ko Kiristoci ne ko Yahudawa ne, sai ɗansu ya zo ya karɓa addinin Musulunci, ya zo ya karɓa yana ƙarami, to za a iya mai musu da shi. Amma idan ya balaga shi kenan sun sallame shi. Idan kuwa ɗaya daga cikin iyayen ya musulunta, to a wajen Imamu Shafi'i in an zo kotu, uban ya ce a bashi, uwa ta ce a bashi, to za a ba wanda ya musulunta ne. Idan uban ne ya musulunta sai a bashi, idan uwa ce ta musulunta sai a bata. Shi kuwa wajen Imam Malik uba za a ba, uba za a ba. So in suka yi rigima, uba yana Kirista, uwa ta musulunta, suka zo kotu rigima, sai a ba uba in ƙarami ne. Shi sa kaga ai wata ran a cikin Bulugul Maram ya kawo hadisin da aka kawo iyayen ɗaya, ina jin ko uwar ce ta musulunta uban bai musulunta ba, ko uban ne ya musulunta da ya na manta yadda hadisin yake a Bulugul Maram yake, ɗaya dai daga cikin su ne ya musulunta. So da aka zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje yaron a tsakiya, ya ce ga babanka ga babanka, ka bi wanda za ka bi. Sai ya karkata zuwa ga kafirin, zai tafi wajen kafirin, sai Annabi ya ce Allahumma hadihi, Allah ka shirye shi. Haka hadisin ya zo ko? Sai ya karkata kuma ya koma wajen wanda ya musulunta. Babarsa ce musulma ko? Eh, uwar ce musulma. Sai ya karkata ya tafi wajen uwar. Irin wannan kes din yana nan, wata ran za a rabu, mutum yana zargin abin da ya sa saki matarsa ta yaudare shi, ta nuna mutuniyar arziki ce. Sai kuma suka zo suka haihu. Bayan sun haihu kuma sai ya gano ba mutuniyar arziki ba ce, sai ya rabu da ita. To kuma ga shari'a ta ce bayan rabuwa uwa ce za ta riƙe ɗa, kai kuma lalata take yasa ka rabu da ita, in ka bata ɗanka lalacewa zai. Kuma ga shari'a ta ce a bawa uwa. To a nan Shekul Islam yake cewa maslaha fa abin da yasa asali ma aka ce a ba uwa, maslaha aka duba cewa kamar zai a fi samun kulawa da shi ta ɓangaren uwa. Ta ma zama uwa lalatacciya ce, cewa an ka ba ta yaron ko aka ban mata yaron za ta lalata masa tarbiyya, kuma dama abin da ya sa ma ka sake tan akan ba ta da tarbiyyan ne. To kaga kuma wanda ba shi da tarbiyya, faqidu shay'i la yu'tihi, wanda ba shi da abu ba zai iya bayar da irinsa ba. Saboda haka sai ya ce to lalle a bawa inda yaron zai fi samun maslaha. A cikin fiqh sunna ya kawo wata kissa da aka yi ita ma irin wannan. Aka zo da yaro bayan sun rabu da uwa da uban, aka aje yaron, aka ce ya zaɓi ɗaya, sai ya zaɓi uban. Sai uwar ta ce ranka ya daɗe, kafin ka yanke hukunci ya bi babansa.
A tambayi yaron me yasa ya zaɓi babansa. Sai alƙali ce, kai, wannan ba babanka bace? Ya ce, to me yasa ka zaɓi babanka? Sai ce, shi babana baya matsa min da sallah, baya matsa min da karatu, yana bari na ina wasa, yana bari na ina fantamawa ta. Ita ko wannan, kasa yaro bai san mai hukuncin me za ba. Ita ko wannan ta dinga tashi na da daddare, ta kama kunne na, ta kai ni makaranta, ta ce sai na yi karatu. Sai alƙali ya ce, to wajen uwa za ka tafi, uwa ita ce take maka abin da zai amfane ka a gaba. Shi ko wani uban lalata tarbiyyar ka yake, shagwaba ka yake, yana lalata tarbiyyar ka, so wajen uwa za ka bi. Da suka kafa hujja da wannan hukuncin alƙalin cewa duk sanda aka samu rabuwa tsakanin uwa da uba, in duk mutanen kirki ne, to sai ya bi uwarsa. Shine ka'ida asali. Uwa tana da tarbiyya, larura ce ta sa aka rabu, ba wai rashin tarbiyya ba ne, ba wani lalata take ba, a'a, kawai akwai wanda za ga ai duk mutanen kirki ne kawai, amma kaddara ta zo, rabuwa ta zo. To kaga wannan ba za a karɓe ɗa daga wajen uwa ba, sai a ban mata, dama mai tarbiyya ce. Ko kuma a'a, ita ce ta rabu da mijin saboda bai da kirki, mijin shine bai da kirki. To kaga dama ita ce a haƙu bihi, anta a haƙu bihi malam tankihi. Annabi alaihi salatu wasallam ce, ke kika fi cancanta ki riƙe yaron nan mutuƙar biki aure ba. In ko ta yi aure, to sai a duba cikin danginta in akwai wacce ta sulhu ta yi aikin tarbiyya, kamar babarta ko kanwar babarta ko yar babarta, ko dai in an samu a dangin su mace mai tarbiyya da za ta iya riƙe, sai a bari a bashi dai a wajen uwa. In an rasa, to sai a da shi wajen uba. Shi ma uban sai dai ya nemi danginsa, ba matarsa ba. In ka ga matarka ta riƙe ma ɗanka, to mutuniyar kirki ce, tunda ba ta cikin masu tarbiyya. Ba wanda ba duk littattafan ka duba, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, ba wanda ya ce a ba kishi ya riƙon ɗa. Duk ka duba littattafan nan, tartibin masu kafala kan babu kishiya duk gaba ɗaya. Ka duba kowace maza ba ka ga kishiya ta fito ba. Sai a ce ummuhu, ummu ummihi, ummu abihi, ukhti ummihi, hagan shi duk su nan dangi ake ka, amma ba a kawo. Duk da haka idan mace ta ce ba zan riƙe maka ɗa ba, to ba laifi ta ba. In kuma ta riƙe maka, to alheri ta maka.
Ko da an samar da cutarwa kuma dama tunanin hakan ne.
Yawwa, kuma yawwa, in kuma ta yi wa yaron dukan tsiya, to ana zaton dama haka zai faru.
Shi yasa ma ba a bata ba.
Yawwa, isa ba bata ba. In ko ta kyauta, in ko ta riƙe shi har ta masa tarbiya, to ba a zaton ta zo da abun mamaki, ta nuna waliya ce ita wannan matar. Na farko, shari'a bata kawo sunanta ba, bata sa ta cikin masu yin wannan aikin ba, kuma har ta tsaya ta riƙe ɗan kishiya har yayi karatu, har yayi ilimi, har yayi tarbiyya, har ya zama mutumin kirki. To wannan an kana ƙirga waliyai ka sata a ciki, ta zama waliyan mata wannan kawai, auliya'ullahi, ta zama cikin auliya'ullahi, saboda ta yi abin mamaki da ba a zato ba a tsammani.
Na'am.
Amma an ka duba ko cikin Sahih Fiqh Sunna juz'i na 3, ya kawo tartibin mazhabobin gabaki ɗaya, da sai ka ga duk gabaki ɗaya ba za ka ga sunan matarka ta fito ba. Daga danginta, in ba a samu a danginta ba, sai a da danginka. In ba a samu a danginta ba, duk Shafi'iyya, Hambaliya, Hanafiya, duka kowa haka ya tafi. To kaga ashe kenan duk ana duba maslahan yaro ne wajen yin hukunci in rabuwa ta zo ko mutuwa ta zo, dangi wani dangi zai bi. To sannan kuma ta yi aure, kaga ba wanda ya ce kuma ta tafi da ɗan gidan wannan mijin, sai in shi mijin ne yadda ko ta sa masa sharaɗi. Yanzu Ummu Salama ai sai ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ina da 'ya'ya, ko ya amince.
Gaskiya ne.
So mace tana da 'ya'ya, ba za ta kwaso kawai ka auri mace kawai ka ga ana ta shigowa da akwatuna na wata gayya ba, sai an gaya ma ka amince. Tana da 'ya'ya bakwai ko 10 ko biyar ko takwas ko biyu ko ɗaya ne ma, sai ta gaya maka cewa to tunda kana so na, ina da ɗa, ɗan nan da ubansa ko ba ubansa, in ka yadda za ka aure ni in zo da shi gidanka in riƙe shi, to shi kenan. In kuma baka yadda ba, shi kenan. To kai kuma idan bata gaya maka ka yadda ba, kawai ta zo maka da ɗa, kai ma ka riƙe, to kai ma waliyin Allah ne, don ba wanda ya ɗora maka ka riƙe ɗan wani. Amma in ka riƙe ɗin, to kai ma waliyin Allah ne, ka nuna walaya cewa ka yi aikin kirki, ka kuma aikata abin da ya kamata, tunda ba kai ka haife shi ba, ba ɗanka ba ne. To kaga Ummu Salama sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da 'ya'ya, sai ya ce mata 'ya'yan zan riƙe su fiye da yadda mahaifinsu ya riƙe su. Kuma dama mahaifin nasu Ai abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne na shayarwa, Abu Salama. To kaga sai ya zama abin ya zo da sauƙi.
نعم. ووافقه الشافعي على هذا إلا أنه إن لم أسلم أحد أبويه.
In aslama ko kana sa lam ko akwai lam ne?
إن أسلم أحد أبويه.
Yau in aslama ahadu abawaihi, idan ɗaya daga cikin iyayensa biyu suka musulunta, huwa indahu tabi'un liman aslama minhuma. So in an je kotu, idan alkali zai hukunci da mazhabar Shafi'iyya, to zai ba da ɗa ne ga wanda ya musulunta kawai, ba ma maganan kawai Islam kawai shi ya alu wala yu'la alai.
نعم، لا للأب.
Ba wai uba kawai za a ba ba, waye musulunta, waye karɓi musulunci.
على ما ذهب إليه.
To kiyasan akan cewa wanda ya karɓi musulunci za a ba, to haka nan kuma in dukkan su musulmi ne, to wanda ya fi kirki za a ba. In dukkaninsu kafirai ne, inda ya fi maslaha za a kula da ɗan za a bayar.
وقال أبو حنيفة يصلى على الأطفال المسبيين.
Yaran da aka ribato su ko 'ya'yan kafirai ne, Abu Hanifa ya ce a yi musu sallah.
وحكمهم حكم من سباه.
Wa hukumuhum hukuman sabahum, wanda ya kamo su ai musulmi ne, to shi zai masa hukunci irin nasu.
وقال الأوزاعي إذا ملكهم المسلمون
Mala Auza'i ya ce idan musulmi sun mallake su, sun zama ƙarƙashin kulawarsu, sai a yi musu sallah.
صلي عليهم. يعني إذا بيئوا في السبي.
Yawwa, in an sai da su a cikin ribatattu.
قال وبهذا جرى العمل في Sagari.
Sagari. Sagari wa bihi futiya fihi, ya ce wannan shine abin da aiki ya gabata akan kafafen tsakanin iyakoki, bodojin tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, yadda za a ce ana yaƙi an saka boda, wanda ya tsallako nan namu ne, wanda ya tsallaka can nasu ne. To wanda suka tsallako ko aka ribato suka tsallako ɓangaren mu, to hai a musu hukunci da cewa a ɓangaren mu suke, wanda suka tsallaka can a can suke.
نعم. وأجمعوا على أنه إذا كانوا مع آبائهم ولم يملكهم مسلم.
Wa ajma'u, sun yi ijma'i, ala annahu, cewa idza kanu ma aba, in suna tare da iyayensu, walam yamlikum muslimun, musulmi bai mallake su ba, wala aslama da abuwaihim, suna can tsakar kafirai ne,
ولا أسلم أنه حكمهم حكم آبائهم.
To hukuncin su ɗaya da iyayensu, dama ai can ƙarƙashin kafiran suke, kuma a nan za su tashi. Fa abawahu yuhawidanihi aw majisanihi aw yunasiranihi. Inda ka taso abin da ake yi shi zaka kwafa. In ka taso cikin maguzawa kana jariri, sai ka zama ba magujan jariri. In ka taso cikin nasara yaro, sai zama ba nasaran yaro. In ya taso cikin Yahuda, sai zama ba yahudan yaro. Dama kuma ya taso cikin musulmi, dama musulmin ne asali.
والسبب في اختلافهم في أطفال المشركين.
Abin da ya jawo wannan Ikhtilafin fi adfalil cikin shin ƴaƴan kafirai a ina za a saka su?
هل هم من أهل الجنة
Wai su ƴan aljanna ne ko ku ƴan wuta ne?
وذلك أنه جاء في بعض الآثار أنهم من آبائه.
To akwai rayuwa yadda ta zo cewa suna tare da iyayensu.
رواه أحمد.
Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dauda da Ishaq ibn Rahawayh fi musnadihi wa Tabarani fi Musnad Shamiyina.
أي أن حكمهم حكم آبائهم.
Anna hukumahum hukumu abaihim, hukuncin su ɗaya da iyayensu. Wa daliluhu qawluhu alayhi salatu wassalam: kullu mauludin yuladu ala fitrati. Duk wani yaro ana haihuwarsa ne ala fitrati, wato a yankin musulunci. Rawahul Bukhari fil Qadr. Babu Allah alam bima kanu amilina. Allah shine mafi sani da abin da suka kasance suna aikatawa.
ومسلم في القدر. باب
Kullu mauludin yuladu ala fitrati an Abi Hurairata. To sun ce a lahira dama akwai abubuwa da yawa a cikin ƙarƙashin, in ka duba tafsirin Aminu Shankiti, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin aya Suratul Isra, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Ka duba bahasin da ya ƙarƙashin wannan aya akan mutanen da ba su shiga ƙarƙashin waɗanda za a yi musu azaba ba sai an sake musu hisabi a lahira.
نعم.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Yanzu wani lokacin da aka aiko annabi shi mahaukaci ne, to mahaukaci ya zai ji shari'a har ya bi? Yawwa, wani lokacin da aka aiko annabin shi yana yaro ya mutu, bai fahimci ma me annabi wani ba annabi ba. Wani kuma ma'atuh ne, irin ya wawance ɗin nan, ya sakarce, baya gane makiyi da masoyi da daidai da ba daidai ba. Haka ya rayu a zamanin annabi har ya rasu, bai fahimci saƙon ba. Wani kuma yana nesa da inda annabin yake, saƙon bai kai masa ba, shi ko bai zo ba, ko ba a je inda yake ba har ya rasu.
Da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi a Makka da Madina, ai mutane suna rayuwa a Afirka, amma musuluncin bai zo ba. Suna rayuwa India, suna rayuwa Asia, kuma ana ta haihuwa kuma ana ta mutuwa. Amma ga musuluncin bai yi faɗi lokacin da ya kai waɗannan ƙasashen ba. Su kuma ƙasashen suna ta rayuwa akan abin da suke kai, kuma ga manzo an aiko a zamaninsu, amma abin bai faɗi ya kai musu ba, wataƙila ba su ji labarin ba. To irin waɗannan gashi suna zamanin Annabi. To fatra da ake cewa fatra, fatra ba ana nufin, wasu kan fassara shi da tsakanin wani annabi da wani annabi. To ai tsakanin wani annabi da wani annabi, saƙon wani annabi baya tashi daga aiki sai wani annabi ya zo. Fatara shine kana zamanin annabin ma, amma kuma saƙo bai je maka ba. Ko kun san har yau ɗin nan da muke sallah, muke salati, muke istighfari, muke kiran sallah, muke karanta Qur'ani, akwai waɗanda har yanzu a Najeriya ba su ma san an kafa Najeriya ba. Suna cikin Najeriya ba su san da wata abu ita Najeriya ba. Suna Najeriya ma ba su san cewa a cikin Najeriya nan har da wani shugaba, har da wani zaɓe, har da wani gwamnati, har da wani kaza ba, kuma suna nan.
Mutane ne kuma.
Suna nan a cikin Najeriya suna rayuwa, har yanzu ba sa sa wando, ba sa sa riga, ba san me ake ciki ba. Suna nan a cikin ƙasar nan kuma. Ko mu mun ga wasu irinsu akan wasu duwatsu. Ko dutse a Gombe, dutsen Filiya, dogon dutse ne da helicopter ake hawansa in ba ka iya hawansa ba. Wanda suke son su hau, masu research, sai dai su je su ɗauko haya helicopter ya ɗauke su da kayansu ya ɗora su a kai, in sun gama ya ɗauko su. Sai waɗanda suke rayuwa a gurin su suka san yadda ake hawa dutsen. Kuma dutsen dogo ne, silsila ce, dutse ne kan dutse, dutse a jikin dutse, haka tafi Kamaru sama da kilomita 1000 daga Najeriya ya tashi ya fita Najeriya har ya shiga wata ƙasa. Kansa kuma garuruwa ne a kai da duwatsu, ba mai hawa, su ma ba sa sakowa.
Haka suke rayuwa.
Haka suke rayuwa. Ba san an aiko ba, san Kiristanci ba, ba san Musulunci ba, ba san wata aba Najeriya ba.
Ba ruwansu da hayaniya.
Duk bukatunsu yana can.
Duk bukatunsu yana nan. Wandan nan ma dai bai je musu ba. Kaga dai ƙarshe dai a ce wando bai zo maka ba, balle addini ya zo maka. Wando da riga bai zo maka ba, balle addini ya zo maka. To kaga yanzu yana waɗannan suna rayuwa a haka, suna mutuwa a haka. Ranar alkiyama kuma an aiko manzo a zamaninsu, amma ba san an aiko ba. To kaga duk waɗannan su ne ake bahasi. To wasu kuma ƙanana ne, su rayu ana ta zuwa coci da su, suna yan mutsi-mutsi, a ji a yi ta waƙe-waƙe da ife-ife da zagin Allah tare da su, ko ba sani ba. In kamar yaran da aka mana Musa da kaga nan suke zuwa masallacin nan su ɗauki Alƙur'ani su dinga jifa da shi. Yan mutsi-mutsi ne amma kafirai, an cusa musu kafirci amma suna mutsi-mutsi. Kiristoci ne, an uwar da ta ɗauke su. Shi yasa irin wannan a ce wani mace ta musulunta ka aure ta, to lalle in ba training kai mata sosai ba, wata ran ta yi ridda ko ka mutu, za ta kwashe 'ya'yanta ta koma addininta.
Dai.
So duk wanda ya auri sabuwar musulunta, to ya ƙoƙari tukunna ya gina mata aƙidar da ba za ta fita daga musulunci ba, sannan ya gina wa 'ya'yansa da maƙotansa da 'yan uwansa aƙidar ƙin ƙyamar yare da bare. Wata za ka ga ana ƙyale ta ta rayu ne dan kana nan, amma da ka faɗi ka mutu, 'ya'yanka sai su juya mata baya.
Gaskiya ne.
'Yan uwanka, danginka dama suna ga ka je ka auro ƙabila, iyayenta kafirai, tubabbiya ce. Wannan aƙida cewa wani tubabbe ɗin, har yanzu muna nan muna yaƙi da ita, amma yanzu ba mu kai ta ƙasa ba, amma dai mun sumar da ita.
A sosai kuwa.
Har yanzu ko shekara mutum nawa ya a musulunci, inda an san tarihin musulunta ya sai an faɗa wata ran. A ce ai ka sani ko ai tubabbe, ai tubabbe ne. Allah shi tubabbe ne. Tubabbe, tubabbe falada ne. Tubabbe kalma ce ta yabo fa. Wa tubu jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
Ila Allah.
Yabo ne ma Allah ya ku tuba.
Yuhibbu tawwabin.
Inna Allah yuhibbut tawwabin, Allah yana son masu tuba. Amma mutum ya tuba kana ce masa wai tubabbe.
Ana aibata shi.
To ana aibata shi da kalmar yabo. To duk sahabbai ba tuba suka yi ba? Tubabbu. An ce tuba shine an haife ka a wani addini ka canza ka dawo. To wanda ma ya canza addini ai ya ma fuskantar jarabawa fiye da wanda aka haifa a ciki.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Ko?
Shi wannan ya ɗanɗana kafirci, ya haƙura ya bashi ya da musulunci, har shi ya fi gwaninta fiye da kai kawai ka tashi kaga ana sallah ne ka same ta arha kake wasa ma da ita. To kaga wannan abin har yanzu da ƙabila da tuba da wani laifi in aka yi shi ya wuce ko shekara nawa ne, wani sai ya riƙe ya taɓa kaza ya taɓa ko ma danginsu da aka samu wani ya taɓa yi. Yanzu wani yana neman auren wata yarinya da ba a bashi ba, sai je ce mai ya ce gidan mayu ne. Sai da aka shekara 20 ba a ware wannan matsalar, kowa ya zo sai ya gudu, aka daina auren yayan gidan. Ce aka ba za a bayi bai ce to na san tsiyar da zan muku. Sai zai ce ka ani na fasa auren yarinya na. Aka ce Allah ya ce mai ya ce an gaya mun ta gidansu mayu ne, duk mutuwar da aka yi a unguwar nan su ne aka ƙaurace musu mala. Haka sharri.
Ay anna hukumahum hukumul mu'minin.
Anna hukumahum hukumul mu'minin, yace hukuncin da za a yi musu, a yi musu hukunci irin na wato muminai, wanda shine kuma wato magana ta gaskiya, saboda wancan hadisin kullu mauludin yuladu ala fitrati. Sai ya ce fa abawahu yuhawidani. To kaga in musulma sun mai da shi ba yahude ba ko ba nasare ba, kuma alƙalami ay rufi alqalamu an thalasi, yaro ba za a yi masa hukunci da kafirci ba, mahaukaci haka, mai bacci haka, duk ba alƙalami a kansu. To Allah ya samu dace.